Danna kawai. Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi darasi na 297 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta Al-Imam Abi Abdullah Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi. Yau 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi babi na 453, wato babun nahi an bai'ataini fi bai'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب النهي عن بيعتين في بيعة.
Na'am, ya ce babun nahi an bai'ataini fi bai'a, babun hani ga barin yin cinikin biyu a ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. A wannan yana daga cikin jinsin nau'o'i na cinikayya da hannunsu ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya sanya dukkan mu'amala ta ciniki ta halatta. Dukkan mu'amala ta ciniki ta halatta. Huwa alladhi ja'ala lakum ma fi huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Malamai suna kafa hujja da wannan akan cewa komai da ke bayan ƙasa halal ne, sai abin da shari'a ta zo da haramcinsa. Shine ya ce wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Yace wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, ya bambanta muku, ya rarrabe muku abin da aka haramta a gare ku, sai dai na halin larura. To kun ga Allah ya bayyana halal haram domin nuni ga cewa dukkan abin da ba haram ba halal ne. Saboda haka wani daga cikin rahamar Allah cewa abubuwan da Allah ya haramta iyakantattu ne, amma halal ba zai kirgu ba. Duk abin da ba haramun ba to halal ne a babin mu'amala. Duk wata mu'amala in aka kawo, in dai ba ta cikin mu'amalar da Allah ya haramta, to ta zama to halal. To kuma abubuwan da Allah ya haramta iyakantattu ne, iyakantattu ne. Daga ciki akwai abin da hannunsu ya zo a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan hadisin. Shi yasa a waɗansu daga akwai daga cikin wanda muka yi karatu da su a Madina, yana bayan mu, ya yi risalarsa ta masters akan al-ahadithul warida fil buyu' al-manhi anha, hadisai da suka zo a cikin cinikayya da aka haramta su saboda iyakantattu ne. To wani ya daga cikin wannan. To za mu ji a tafsirinsa, domin malamai sun yi saɓani wajen tafsirin wannan a ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Za mu ji surarsa, za mu ji yadda surarsa take da kuma yadda a yanzu watakila akan yi shi a cikin wannan zamani. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, yace Yahya ya zanta min hadisi, Ubaidullah mai riwaya daga babansa Yahya ibn Yahya al-Laythi, yace Yahya ya zanta min hadisi
عن مالك أنه بلغه
daga Malik cewa riwaya ta riske shi
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيعتين في بيعة.
ya hana ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Wannan hadisin haka Malik ya kawo shi balagan, bai ambaci isnadinsa ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. La'alla wannan saboda shuhurarsa, saboda ya zo daga hadisi na sahabbai daban-daban a cikin sunan Tirmidhi da sunan Nasa'i da sunan Abi Dawud da Ibn Majah da Musnad al-Imam Ahmad. Ya zo daga hadisin Abu Huraira, riwayar Muhammad ibn Amr ibn Ata daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka zalika ya zo daga hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar daga Ibn Abdulbarr ya kawo riwayar hadisin nasa a cikin At-Tamhid. Haka zalika ya zo daga hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Shi ya zo da ambatan nau'o'in ciniki guda huɗu, cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'ataini fi bai'a, wa an bai'i ma laysa indak, wa an ribhi ma lam yadhman, wa an ribhi ma lam yadhman, wa an wane ne na hudun? Bai'ataini fi bai'a wa bai'i ma laysa indak wa ribhi ma lam yadhman. Na hudun ya kwanta mu, amma nan shi ma nan bai kawo shi ba. Bari ina ganin, bari mu gan shi a nan. Na'am, bai'ataini fi bai'a. Na'am, yana yawa cikin Musnad al-Imam Ahmad. Na'am, wa an bai'in wa salaf shine na hudun. Wa an bai'in wa salaf, da hada ciniki da bashi. Sauraka naha an bai'ataini fi bai'a wa an bai'in wa salaf wa an bai'i ma laysa indak wa an ribhi ma lam yadhman. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin biyu cikin ciniki ɗaya, da kuma sai mutum ya sayar da abin da baya tare da shi, ba shi ba a wajensa ba, da kuma hada ciniki tare da bashi, da kuma ribar abin da mutum bai ɗauki asararsa ba. Wannan shine a cikin sahifat Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Naha an salafin wa bai wa an bai'ataini fi bai'a wa an bai'i ma laysa indak wa an ribhi ma lam yadman. To haka dalika ya zo daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Saboda haka da Malik ya ce balagahu, kaga ba wai yana nufin hadisi ne da bai san isnadinsa ba ko yake da'ifi, bal hadisi ne wanda yake mashhuri, shi yasa ma kawai sai ya ambace shi ba tare da ya ambaci isnadin ba, ba tare da ya ambaci isnadin ba. Kai kuma ka je ka bincika ina asanidin wannan hadisin suke. Kaga yanzu mun ƙirga hadisi, mun ƙirga sahabbai guda nawa? Na guda huɗu, da Abu Huraira nasa shi yafi shahara, da Abdullahi bin Amr, Abdullahi bin Umar kai shi bai'ataini fi bai'a kawai, da hadisin Ibn Mas'ud shi ma bai'ataini fi bai'a, da kuma hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As shi shine yazo da hani kan nau'in ciniki guda huɗu.
نعم.
An fahimta?
نعم.
Na'am.
قال وحدثني مالك.
Kuma Malik ya zanta min hadisi. Abinda yasa ba zan fassara bai'ataini fi bai'a din ba, saboda Malik zai fassara ta. Wajen fassarar Malik, wajen fassarar Malik za mu ga zai fassara ta da waɗansu suwar da suka zo daga magabata cikin malaman Madina. Na'am.
أنه بلغه.
Cewa ya riske shi daga wato Malik ya ce riwaya ta riske shi
أن رجلا قال لرجل.
cewa wani mutum ya ce da wani mutum,
ابتع لي هذا البعير.
sayar mun da wannan raƙumin naka kuɗi hannu,
بنقد. حتى أبتاعه منك إلى أجل.
har na saye shi daga gare ka ya zuwa ga wani ajali.
فسئل عن ذلك عبد الله بن عمر.
To ni a tawa fasa'ala an zalika Abdullahi bin Umar. Fasu'ila zai fi, tunda ba a faɗi fa'ilin ba. Fasu'ila an zalika Abdullahi bin Umar, sai aka tambayi Abdullahi bin Umar akan wannan ciniki.
فكرهه.
Sai ya ƙi wannan ciniki.
ونهى عنه.
Ya yi hani ga barinsa. To kun ga wannan ciniki shine ɗaya daga cikin suwar ɗin bai'ataini fi bai'a. Mutum ya ce ma wani, ka sayar mun da wannan raƙumin naka kuɗi hannu, ni kuma zan saye kuɗi hannu, ni kuma zan saye shi daga wajenka ya zuwa ga ajali. Kaga cinikin ina kenan, ko? Saboda haka kaga raƙumin ai bai canza ba, ko? Yana nan wajensa. Na saya kuma na sayar maka, kaga yana nan. Kamar tsakanin Ababa da Alhaji Bello, sai Ababa ya ce ma Alhaji Bello, sayar mun da motarka kuɗi hannu miliyan 2, ni kuma zan saya zuwa ƙarshen shekara daga wajenka, in biya ka ƙarshen shekara. Saboda haka motar ta koma hannun Alhaji Bello ko bata koma ba? Ta koma hannunsa. Kuma yanzu me yayi saura? Na'am, kuɗi. Bashin da Ababa zai biya a bashin da Ababa zai biya Alhaji Bello, ko? Shi ya saya, au shi ne ya saya daga wajen Alhaji Bello ya bashi kuɗi, ko? Ya ce shi kuma ya sayar masa zuwa ƙarshen shekara. Saboda haka abin da ya saura kuɗin mota a hannun Alhaji Bello, tunda ta dawo wajensa, ya sayar da ita ya kuma saya, ko ba haka ba? Shine ciniki biyu a ɗaya, ya sayar kuma ya saya. To duk dabara ce ta a ci riba.
Saboda Ababa zai dawo da kuɗin ƙarshen shekara.
A'a, Alhaji Bello shine zai dawo masa da kuɗi a ƙarshen shekara. To kuma dai zai dawo masa da kuɗi a ƙarshen shekara, ya kasan sai ya ɗora wani abu. Mun yi cinikin ina, mun bayyana yadda cinikin ina yake. Amma da zai dawo masa da kuɗin a daidai yanda ya karɓa, da wannan zai zamanto akwai hani?
A babu, ya taimaka mai.
Ya ma taimaka masa, ya ma taimaka masa. Kuma amma masu hankali za su yi wannan? Ba ma'ana. Maimakon kawai ya ce na baka bashin miliyan 2, ƙarshen shekara ka dawo min da miliyan 2. Eh, na'am. To wannan ɗaya daga cikin suwar ɗin kenan. To da aka yi wannan, sai Abdullahi bin Umar ya ce sai Abdullahi bin Umar ya ƙi, ya ce kada ya yi. Domin to menene illar da ke ciki? Menene gharar? Na'am. Eh, ta ina wani abu zai same shi? Mota ce, ya ce sayar mun da motarka, in ka sayar mun da kuɗi hannu, ni kuma zan sayar maka zuwa ƙarshen shekara ka biya ni. Ina garar? Na'am. In motar ta lalace, saboda me zai faru? A? A'a, ka ƙyale. Babu garar a cikin nan. Wannan garar ɗin babu. Abin da ke cikin wannan ciniki na hani shine Ababa ya sayar da mota tun kafin ya mallake ta. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Ya ce ka sayar mun da motarka miliyan 2, ni kuma zan sayar maka miliyan 2.5 zuwa ƙarshen shekara. Ko? Ba ciniki biyu ba? Cinikin farko akwai mushkila? Mota ta Alhaji Bello ce, kuɗi na Ababa ne, ya saya ya biya. Amma ciniki na biyu, Ababa ya ce ni kuma zan sayar maka da motar zuwa ƙarshen shekara. Ya mallaki motar? To ka gani, ya sayar da abin da bai mallaka ba. Ko?
Amma cewa ya zan siya.
Eh, ai akan haka za su rabu. Ciniki biyu din, ciniki biyun ciniki ɗaya ne. Ai ciniki biyu din, ai shi yasa aka ce fi bai'a, an riga an kulla ciniki biyu din.
In ba dan wancan ɗin ba da wannan ba za.
Eh, ai shine, ai a haɗe suke, ciniki biyu ne a haɗe. An fahimta? Inda kamar a ce akwai zaɓi, inda kamar a ce akwai zaɓi, Ko wannan ya faɗa ko kar wannan ya faɗa. To wannan shine za a ce bai zamanto a haɗe suke ba. Sannan kuma a ciki shi Ababa ya ci riba, ko? Ya ci riba, ya ce miliyan 2.5 a ƙarshen shekara. Riban nan da ya ci akan abin da ya ɗauki asararsa ne? Eh? Bai ɗauki asararsa ba. Kuma an riga an ƙulla ciniki. Saboda haka shi Alhaji Bello yana neman miliyan 2 a wajensa. Shi kuma yana neman miliyan 2.5 a wajensa. Ko ba haka ba? An riga an ƙulla ciniki. Yau da motar nan za ta salwanta, akan wa asara take? Eh? Na'am? To akan Alhaji Bello ya sayar, ya ce ya sayar. Eh? Na'am? Inda ta, wato ba an gane wani, an kasa gane waye zai ɗauki asara. An fahimta? To shine garar ɗinka zai zo. Eh, a nan garar ɗinka zai zo. Saboda an kasa gane wane ne zai ɗauki zaman. Shi Ababa kaga tunda bai ɗauki zaman ba, ba a tabbatar cewa ya ɗauki zaman ba, akan wani haƙƙi zai ci riba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin ribar abin da baka ɗauki asara, baka ɗauki kasadarsa ba. An fahimta? Saboda haka fuska nawa ce ta haramci a cikin wannan, kun ga da ayin da Abdullahi bin Umar ya hana. Na farko, akwai bai'u ma laysa indak. Na biyu, akwai gharar. Na uku, ribhu ma lam yadman. Akwai ribhu ma lam yadman.
Akwai yawwa abin da nake kafa bai'un wa salaf ko zai iya shiga.
An fahimta? To shi yasa ya ce ya hana. Sannan kuma akwai fuska ta huɗu.
Malam, bai'un wa salaf ko
Zarqani ya ishara gare ta. Bai'un wa salaf.
yawwa.
Bai'un wa salaf. Ahsan, ta yaya bai'un wa salaf ya shiga?
Cinikin
Jinkirin da aka yi ya hada motar da ya sayan masa bashi ce, ko ba haka ba? Kuma ya hada ta da ciniki. Saboda haka an samu ciniki tare da bashi. Ko? An samu bai'un wa salaf. Na'am? Iliyoli huɗu. Akwai wata? Eh? Kayan ki kat. Wannan fuskar da kuka faɗa barista, ta ce fuskar da Baji bai faɗe ta ba. A afwan, ba Baji ba, Az-Zurqani. Amma wannan fuska da kuka faɗa haka ne. Akwai bai'un wa salaf. Sannan kuma a ciki akwai wadda ishi Az-Zurqani ya faɗa, shine salafun bi ziyada. Akwai bashi da ƙari akai. An samu bashi da ƙari, an samu riba. Ta yaya? Na'am? Na'am? Riban nasi'a. Ta yaya aka samu riban nasi'a? A ai bashi da ƙari muka ce.
Fadl ce ma, fadl ce.
Eh, baji.
Ai shi Ababu bai sai da wannan motar ba sai da san cewa zai ya ci ribar 500,000.
Eh.
Da saboda haka wannan shi ya sa shi ya je bai karɓe ta ba ya sai wannan shi ne ribar.
Eh to, bayanin bai fito sosai ba. Akwai yanda za a fito da bayanin a bayyane, wanda mun sha faɗa a nan. Dirhamun bi dirhamain bainahuma harira. Wanda Ibn Abbas ya faɗa. Miliyan 2 ce aka musanya ta da miliyan 2.5. Tsakaninsu akwai mota. Motar bata canza hannu ba. Saboda haka kamar Ababa ya bashi miliyan 2 ne, shi kuma Alhaji Bello zai biya shi miliyan 2.5. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Tunda motar ta canza hannu?
Ba ta canza ba.
Hakikatan motar bata canza hannu ba. Wataƙila ko motsi ma bata yi ba, wataƙila Ababa bai ma ganta ba. Eh? Ko a wayar ma bai gani ba wataƙila. Tunda maƙasudin su shine a canza kuɗi da kuɗi da ƙari. Maƙasudin maimakon ka zo ka ce ba ni bashi miliyan 2, ni kuma in biya ka miliyan 2.5 a ƙarshen wata, hagari ba. To sai a yi dabara. Kun ga yadda musulunci aka gina shi akan hankali, yadda musulunci yake dacewa da hukuncin hankali. Idan kana tsammanin kayi dabara, tuni shari'a ta ɗago ka, ta toshe wannan ƙofar dabarar taka. Na'am.
قال وحدثني مالك
Kuma Maliku ya gaya mun hadisi
أنه بلغه
cewa riwaya ta riske shi
أن القاسم بن محمد
cewa Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, ko? Na'am.
سئل عن رجل اشترى سلعة
An tambaye shi akan wani mutum da ya sayi wata haja
بعشرة دنانير
da dinari 10 naqdan, kuɗi hannu,
نقدا أو ب15 دينارا
ko kuma ya saye ta da dinari 15 ya zuwa ga ajali.
إلى أجل فكره ذلك ونهى عنه.
Sai ya ƙi wannan, ya hana shi. Kun ga wata surar bai'ataini fi bai'a kenan. Ga wannan, ga waya aka kawo, aka ce kuɗi hannu dinari 10, ya zuwa ga ajali wata ɗaya dinari 15, kuma ciniki ya ƙullu, an yi ciniki. Ya ce fakari hazalika wa naha an. Nan an samu ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya ko ba samu ba?
An samu.
An samu? Marwan, ka ce ba a samu ba, saboda me? Ai an riga an yi, ai an riga wannan tayi ne, ba ciniki ba ne. Wannan an riga an kulla ciniki. A'a, kawai an kulla ciniki haka. An sayar maka shikenan, kuma ya lizimta, dole baka da zaɓi.
Karamakalla. Ma'ana lokacin da aka ƙulla ciniki, shi wanda aka sawa zaɓi aka bashi aka ce.
Ba zaɓi aka bashi ba, ba tayi aka yi masa ba, an kulla ciniki ne. Dole ya ɗau, dole ma kawai ya lizimce shi. Ya lizimce shi. Wanne ne ya lizimce shi?
Shi ne
To ai shine garar din, shi yasa aka hana. Shi yasa aka hana. Amma da za su rabu akan cewar ba za su rabu ba sai an ayyana ciniki guda ɗaya a cikin biyun, sai an ayyana ɗaya. To wannan dukkan jamahirin malamai sun ce wannan bai shiga cikin bai'ataini fi bai'a ba.
Ya ce 1,000 yanzu.
Eh.
1,500 jibi.
Eh.
Sai ce na ɗauki na jibin.
Na ɗauki na jibin, shikenan. Eh. Kaga abinda Ibn Abdulbarr ya kawo, wannan shine kaulin Malik da Shafi'i da Abu Hanifa. Yace fa in qala, idan mai ciniki ya ce huwa bin naqdi bi kaza, kuɗi hannu kaza ne, wa bin nasi'ati bi kaza, da jinkiri kuma da kaza ne, thumma iftaraqa, sannan suka rabu, ala qat'i ahadil bai'ataini, akan suka yanke ɗaya daga cikin cinikin guda biyu, fa huwa ja'iz, to wannan ya halatta. An fahimta? Shi ya ce fa Ibn Abdul Barr ya ce wala yajuzu inda Malikin wa Shafi'i wa Abi Hanifa in iftaraqa ala dhalika bil iltizam hatta yaftariqa ala wajhin wahid, wa huwa qawlu Thawri. Har sai sun yi ittifaki akan fuska guda ɗaya. An fahimta?
Na'am.
To sai ya zamanto cewa shi faɗar da aka yi kamar tayi ne, ard ne, tayi ne ba ciniki ba. Kamar ka zo yanda za ka ga sukan yi a sanya waya a kantina, a waɗansu ƙasashe suna irin wannan. A ce idan saye yanzu ne ga kuɗinsa, idan kuma a me suke kiransa, a ba installment ba, akwai abin da suke faɗa a na'am, idan plan ne, idan purchase plan ne, in kana da purchase plan, akwai wata kalmar da suke faɗa ba wannan ba. Anyway, za su faɗa su ce shi kuma a kowane wata kaza zuwa wata kaza za su faɗa. Eh? Easy buy. To easy buy. Na'am? Yanzu haka ake ce masa.
A Najeriya.
Easy buy. Ko kuma ka ce abin nan payment plan. Kana da yanda zaka, kana da plan ɗin biya, ba yanzu zaka biya ba. To haka sai haka suke faɗa. Kaga wannan ai ba ciniki ba ne ko? Tayi ne. Sannan in ka zo ka ɗauka, ka ce ka ɗauka, sai ka faɗi da wanne ka ɗauka. Da biya yanzu ko da payment plan. In ka ayyana wanda kake so shikenan. To saboda haka illar hani a cikin irin wannan nau'in na ciniki, menene illar? Algharar. Akwai gharar. Saboda an rabu ba a san wanne ne farashi ba, kuma an rabu ba a san wanne ne ajalin, ba a san ajalin da za a biya ba, ba a san yaushe za a biya ba, ko ba haka ba? In ka ce na ɗauka, Sai ce kawo kuɗi. Ya ce a ba ka ce akwai na wata ɗaya ba? In ka zo za ka biya na wata ɗaya sai ka biya da kuɗin na biya hannu. Sai ya ce maka a'a ai akwai kuɗin na wata ɗaya. Ya ce ai ni na ɗauka ne da kuɗin biyan hannu. Rigima ba za ta ɓarke ba a nan ko za ta ɓarke? Za ta ɓarke. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
في رجل ابتاع سلعة من رجل
akan wani mutum da ya sai abar sai abin saya, ya sai haja daga wani mutum
ب10 دنانير
da dinari 10 naqadan kuɗi hannu
نقدا أو ب15 دينارا
ko kuma da dinari 15 ya zuwa ga ajali abin ambato.
إلى أجل قد وجبت للمشتري بأحد الثمنين.
Kuma ya ce wannan abin da aka saya qad wajabat lil mushtari, wannan haja da aka sayar ta lizimci shi mai saye bi ahadi thamanaini ko bi ahadi da ɗayan waɗannan farashi guda biyu.
نعم. إنه لا ينبغي ذلك
Ya ce to wannan bai kamata ba.
لأنه إن أخر العشرة
Domin in ya jinkirta 10, wato ya saya hannu, ya saya naƙadan ko sai ya jinkirta wannan 10 bai bayar ba,
كانت 15 إلى أجل.
to ta zamanto 15 zuwa ga ajali.
وإن نقد العشرة
Wa inna qadal asharata, idan kuma ya biya 10 kuɗi hannu,
كان إنما اشترى بها ال15 إلى 10 التي إلى
to ya kasance ai dama wato alhamsata ashara ɗin ya saya ila ajali, ya zuwa ga wani ajali.
التي إلى أجل.
Domin an ce dole ya lizimce shi da ɗayan farashin guda biyu, saboda kowane farashi in ya ɗauka in ba a yanke ba zai riga ya zamanto akwai gharar a ciki. Na'am.
قال مالك.
Na'am, Malik ya ce
في رجل اشترى من رجل سلعة
a kan wani mutum da ya sai wata sil'a, wato wata haja daga wajen wani
بدينار
da dinare ɗaya naqdan kuɗi hannu,
نقدا أو بشاة موصوفة
ko kuma ya saya da wato wata akuya a bar sifantawa ya zuwa ga ajali,
إلى أجل قد وجب عليه بأحد الثمنين.
kuma cinikin ya wajaba a kansa da ɗayan farashin guda biyu.
إن ذلك مكروه.
Ya ce wannan abin ƙi ne, makruhi ne.
لا ينبغي.
La yanbaghi, baya kyautatuwa, baya kamata.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نهى عن بيعتين في بيعة.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya.
وهذا من بيعتين في بيعة.
Wannan yana daga cikin ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. An fahimta? Mutum ne ya sayar da mutum ne ya sayar da wata haja tasa a turminsa na shadda, ya sayar da shi kuɗi hannu dinari ɗaya, amma kuma a biya zuwa ƙarshen wata ya zuwa ga wani ajali. Ya ce akwai rago ɗan rago irin ya sifanta shi, ya ce rago irin balami ɗin nan, kuma wanda yake ya yi farfara jaz'a, wanda za a iya yankawa a wajen idi, wanda yake a ɗan turturna da shi, ya sifanta shi dai sifa wadda take za ta ɗauke jahala. Amma ya sayar da turmin ko da wannan ko da kuɗi hannu shine kuɗi, ko kuma da rago ila ajalin. Malik ya ce wannan baya, wato makruhi ne, la yanbaghi. Ya ɗauki wannan yana daga cikin bai'ataini fi bai'a. Ya aka ya zamanto cikin bai'ataini fi bai'a? Domin abu ɗaya ne ake sayarwa, amma aka yi masa farashi biyu.
Farash na'am.
Aka yi masa farashi biyu, ko ba a san wanne aka ɗauka ba. Saboda haka akwai gharar a ciki. Domin da yayin da ya kawo kuɗi alal misali sai ya ce to ai na sayar maka ne da kuɗin rago, kuɗin rago za ka bani, sai rigima ta faru. Tunda ba a yanke wanne ne suka ayyana ba, amma dai kawai an ce ya lizimce shi. Na'am. Na'am.
قال مالك.
Ila ajalin, menene akan ila ajalin? Eh, a bar sifantawa ya zo ila ajalin, ai ya ce zuwa ƙarshen wata alal misali. Eh, shine mawsufatin ila ajal. Bari mu ga abin da Ibn Abdul Barr ya ce akan wannan.
نعم.
Na'am.
Na'am, wannan dai shine bayanin cewa yana cikin bai'ataini fi bai'a saboda ba su yanke akan wanne ba ne. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
في رجل قال لرجل:
a cikin mutum da ya ce ma wani,
أشتري منك هذه العجوة
zan sai wannan dabinan na ajuwa daga wajenka,
15 صاعا
zan sayi 15 sa'an, sa'i 15,
أو الصيحاني
ko kuma in biya ka dabino as-saihani
10 أصوع
wato sa'i 10,
أو الحنطة المحمولة
ko kuma alhinta, alkama almahmula, irin wadda ake ɗauko ta daga Sham,
15 صاعا
sa'i 15, ko kuma ashamiya
أو الشامية 10 أصوع
a sa'i 10 da dinari 1.
بدينار قد وجبت لي إحداهما.
Wato ɗayansu, ɗaya daga cikin su biyun ya wajaba a gare ni.
إن ذلك مكروه.
Ya ce wannan makruhi ne.
لا يحل.
Baya halatta.
وذلك أنه قد أوجب له
Domin wannan bayaninsa shine
قد أوجب له 10 أصوع
ya tabbatar masa da sa'i 10 na dabino saihani.
صيحانيا فهو يدعها
To sai ya zamanto ya bar wannan dabinon saihani
ويأخذ 15 صاعا من العجوة
ya ɗauki sa'i 15 na ajwa.
أو تجب عليه 15 صاعا من الحنطة المحمولة
Ko kuma wato 15, wato sa'i 15 ya lizimce shi, na'am, ya lizimce shi na alkama a ɗaukowa.
فيدعها
Fa ya da'uha, ya ƙyale ta.
ويأخذ 10 أصوع من الشامية.
Sai ya karɓi 10 ausu, sa'i 10 na shamiya.
فهذا أيضا مكروه.
To shi ma wannan makruhi ne.
لا يحل.
Baya halatta.
وهو أيضا يشبه ما نهي عنه من بيعتين في بيعة.
Ya domin yana kama da abin da aka yi hani a gabarinsa na ciniki guda biyu a cikin ciniki ɗaya.
وهو أيضا مما نهي عنه.
Kuma har wa yau yana daga abin da aka hana shi.
أن يباع من صنف واحد من الطعام اثنان بواحد.
Ya zamanto daga sinfi ɗaya na abinci ya zamanto a sayar da wato abu awo biyu da awo ɗaya. Domin a dabino a sa'i 10 da kuma dabinon ajuwa sa'i 15. Kaga in ya ɗauki wannan, kaga wannan cinikin ya zamanto cewar an shiga riba. Amma in ya ɗauki alkama da ajuwa da aka bashi, wannan babu iskali. To amma saboda an gwama shi da abin da yake shi kuma na haram ne, shine abin da zai bayu ya zuwa ga yin riba, shine musayan dabino da dabino ba tare da daidaito ba. To wannan hanin sai ya ɓata cinikin. Dama ita illar bai'ataini fi bai'a ya zamanto za ta bayu ya zuwa ga riba ko algharar. Shi yasa aka hana bai'ataini fi bai'a, za ta bayu ya zuwa ga riba ko algharar. Kuma ba wato kawai ciniki biyu ba, in aka haɗa ciniki da bashi ma, ka san bashi ba ciniki ba ne. Bashi mu'amala ce ta taimako, amma shi ma in ka haɗa shi tare da ciniki a cikin mu'amala guda ɗaya, to sai a samu haramci, saboda bayan taimakon ya fita kuma an samu algharar. Yanzu alal misali, ababa ya zo ya ce zan sai motarka miliyan 2, Zan sai motar ka miliyan 2, amma da Allah ina so ka juya min, kai bani bashin miliyan 5, zan je ne clearing ɗin kayana. An fahimta? Nan an haɗa mu'amala biyu ko? Sayar mota da kuma bashi. To menene a cikin wannan mu'amala? An haɗa ciniki da mu'amala ta taimako ko? Bashi mu'amala ce ta taimako. To menene hikimar da aka hana wannan?
Zai iya zama shi Bello zai iya rage kuɗin motar nan ta Ababa, ya zama shi kuma Ababa tun da yana buƙatar wancan bashin sai ya sayar mai akan ba darajar mota.
Eh, ko kuma dai ba shi Bello ya ƙara kuɗin motar. Wata ƙila motar ba ta fi miliyan 1.5 ba. Sai ce to a miliyan 2 zan sayar maka. Inda babu wannan mu'amalar bashin, wataƙila a miliyan 1.5 zai sayar. Amma tun da ya san zai ba da bashi, sai ce zan sayar maka da motar nan a miliyan 2. Kaga dai a fakaice ya samu ƙari akan bashin da ya bayar. Ko ba haka ba? Kuma tunda an haɗa su tare, haƙiƙanin kuɗin motar ba a sani ba. Saboda wanne ne kuɗin motar, wanne ne amfanin da ya samu akan bashin da ya bayar? Ko? Tunda an haɗa mu'amalar biyu. An haɗa mu'amalar biyu. Da kuɗin mota, da kuɗin ciniki, kuɗin mota da kuma bashi. Bashin nan kuma zai janyo masa amfani saboda an haɗa shi tare da riba. Saboda haka abinda ma aka hana na salafun jarra naf'an, bashi da ya janyo maka amfani, ya samu, ya tabbata ga Alhaji Bello. Ya ba da bashi, bashi da ya janyo masa amfani shine ya sayar da motarsa har da riba a kai. Tunda ba wanda zai sayar da abu sai ya ci riba, ko? To riban nan da Alhaji Bello ya ci, ta ciniki ne tsagwaranta ko ta ciniki ne tare da amfanin bayar da bashi? Eh? Abun biyu ne, da ciniki da amfanin ba da bashi. Saboda haka aka hana wannan. Saboda haka aka hana. To haka zalika idan ciniki biyu ne, shi ma idan zai bayu ya zuwa ga ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana, ko gharar, ko riba, ko cin dukiya ba da haƙƙi ba, ko kuma cin ribar abin da baka ɗauki kasadarsa ba, to duk wannan zai zamanto dalili ne na a haramta wannan mu'amala. Sai dai a su mun yi wannan ina ganin a cikin bai'ul ina ko? A wannan nau'in ciniki guda biyu da aka haramta, wanda Malikiya suka faɗa. Wa jam'u bai'in ma'a shirkatin wa ma sarfin wa ju'lin wa nikahin imtana wa ma'a musaqatin, wa ma'a musaqatin wa ma'a qiradi wa ashhabul jawazu anhu ja'a madi. Wa jam'u bai'in ma'a shirka, ka haɗa ciniki da musharaka. Wa ma sarfin, ka haɗa ciniki da canji. Wa ma ju'lin, ka haɗa ciniki da ja'ala. Da nikah, ka haɗa ciniki da aure, ko? Huɗu kenan ko? Wa ma musaqatin wa ma qiradi, tare da kuma musaqa, wato yarjejeniyar ban ruwa, da kuma mu'amalar qiradi, mu'amalar mudaraba. Ka ba da kuɗi a juya maka a raba riba. Duk an hana, amma Ashhab duk ya ce ya halatta. To saboda shi musharaka in ka ɗauke shi ciniki, to haka ya shiga bai'ataini fi bai'atin kenan. In kuma ka ɗauke shi, to me yasa suka haramta shi? Sun haramta shi ne saboda akwai, dole akwai nau'i na gharar a cikin musharaka. Tunda kun haɗu ne akan za a raba riba, ba a san ribar da za a samu ba.
Saboda haka akwai nau'i na gharar, duk abin da zai ƙara masa wani gharar ɗin to zai fitar da shi daga halacci. Wajen canji kuma, canji mu'amala ce wadda idan jinsi da jinsi ne ba a mufadala, in kuma jinsi ya saba ba a jinkiri. Shi kwa ciniki duk ana yin wannan. To ka haɗa abin da yake ake mufadala kuma ake jinkiri a ciki da abin da ba a yi, ba suka ce ba za a yi ba. Wa ma'a nikahin, da kuma aure. Mun yi wannan ko? A haɗa ciniki da aure. Ka ce za ka auri mace, zan baki sadaki amma da sharaɗin cewar za ki sayar min da gidanki ko filin nan naki zan saya. Eh? To menene illar a cikin nan? Eh? Sharaɗi. A to me ai Allah ya halatta sharaɗi. Eh? Za ta kare? Za ta kare da gidan?
Cinikin ba zai zama an taradin ba.
Cinikin ba zai zamanto an taradin ba. Ba yarda. Saboda me?
Saboda
akwai ikra. Ka ce fa kamar an mata tilas kenan. To akwai gharar kenan. To inda ta samu don ta ƙara kuɗi menene? To mun yi wannan fa kuma mun faɗi illar. Ba wanda ya tuna illar? A babu. Shi ciniki akan me aka gina shi? Mukayasa. Ahsant. Ciniki an gina shi ne akan mukayasa. Menene mukayasa? Dukan hanci. Mai saya ya doki hancin mai sayarwa, mai sayarwa ya doki hancin mai saya, ko ba haka ba? In kai ciniki ka ce kaga yadda na samu riba, wallahi kana murna ka sayar da abinka, ka ci ribar, ka ninka masa kuɗi kuma ya shiga, ko ba haka ba? Mai saya ma ya ce kaga yadda na sai gidan nan, wallahi inda na ɗaga shi yanzu sai na samu biyun kuɗinsa, amma ya sayar min a kaza, kana murna ko? Ciniki akan haka aka gina shi. To aure fa akan mukarama. To an ka sani shine baka faɗa ba. Ciniki an gina shi akan mukayasa, aure an gina shi akan mukarama. Ba zai yiwu a haɗa su tare ba. Shi aure akan karimci ake yi. Akan karimci ake yi. Ko sadaki da ake bayarwa don ka darasta ta ne, ba wai dan shine kimarta ba. In ta ga dama ma in ka ba da sadakin sai ta zabtare ta ce ni a bani rabin wannan ma, ni da ba dan shari'a ba ma ni ai auren ba sadaki, ko ba haka ba? Duk ba mukaramar ba ce. To sannan kai kuma ka zo ka haɗa ciniki da abin bai dace ba. To shi yasa inda duk aka ce an hana haɗa mu'amala guda biyu zaka samu akwai wata illa. To daga cikin suwar ɗin da ake yi na bai'ataini fi bai'a shine abin da wato bankuna suke yi na abin da suke ce ma repo, sell and buy back. Kamar banki yana da takardar shaidar, ya sai takardar shaidar bashi ga gwamnati ta biliyan 10, yana da government bond. Ko kuma ma mu ɗauko shi na misalin musulunci, yana da sukuk, yana da sukuk na gwamnati na biliyan 10, yana buƙatar kuɗi, sai ya ce ma wani bankin, ga wannan bond ɗin nawa na miliyan 10, na biliyan 10, na sayar maka shi a biliyan 9 da miliyan 150, biliyan 9 da rabi, da sharaɗin cewa sannan kuma gobe da safe na saye shi daga wajenka, na saye shi daga wajenka akan biliyan 10. Wato na sayar maka shi a biliyan 10, na sayar maka shi a biliyan 9 da rabi, ni kuma gobe da safe ka sayar, na saye, na'am, na sayar maka shi a biliyan 10. Saboda haka Zaka bani a kai da kake bankin da yake buƙatar kuɗi. Kamar alal misali, Malam Mudassir shine banki na farko, Ma Nura shine banki na biyu. Ma Nura yana da sukuk amma yana buƙatar kuɗi. Sukuk ɗinsa na biliyan 10. Sai ya ce ma Mudassir, na sayar maka wannan sukuk ɗin na biliyan 10 akan biliyan 9.5. Kaga zai karɓi biliyan 9.5 kenan. Kuma na saye shi daga wajenka gobe da safe a biliyan 10. An fahimta? Kaga ya karɓi biliyan 9.5, gobe da safe kuma zai komar da biliyan 10. Sukuk ɗin ba abin da zai, ko canjin suna ba za a yi ba. Ko canjin suna ba za a yi ba. Kawai haka za a rubuta akan cewa an yi wannan mu'amalar. Kaga bai ataini fi bai'a ko? Kuma duk a lokacin za a kulla. Kashe gari in aka zo za a yi, ba sai an sake wani cinikin ba. An riga an kulla cinikin tun yanzu. Tun yau. To kaga wannan shine cinikin ina din. Kuma wannan shine bai'ataini fi bai'a da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Saboda haka bankunan musulunci in suka yi irin wannan sai ya zamanto sun yi mu'amalar riba. Na'am.
Babu bai'il gharar.
Abdullahi bin Zubair. A'a. Abdullahi bin Zubair in an kawo masa ajiya sai ce mayar da shi bashi. Mayar da shi bashi wani amfani? Ai amfani wajen bashi ga mai ba da bashin ne. Shi mai ba da bashin wani amfani ya samu? Shi da ba su yake ajiye masa kuɗinsa ba? Ko shi ya zo buƙata a dawo masa da asalin kuɗinsa? Ko ba haka ba? Wani amfani ya samu? Eh to ai dai dole dai ya biya. Amma shi wani amfani ya samu mai ba da bashi? A'a, ai ba shi ne ya juya, wanda aka ba bashi shi ne ya juya. Shi ne shi Abdullahi bin Zubair, shi ba Abdullahi bin Zubair ba kai, Az-Zubair, Zubair ibn al-Awwam. Shi Az-Zubair in ka kawo masa ajiya, ajiya haƙƙinta ka sa ka ɗaure ta mau, ba za ka taɓa ba. Don da duk mai shi ya zo ka ɗauko ka bashi. Amma aka baka ajiya, kai ka sa ta cikin kuɗinka, to ta zama bashi. Ta zama bashi. To shine sai yake cewa dan kar ya zamanto an aikata abin da yake daga baya malamai da suke duba suke cewa makruhi ne. Ai daga aikin irin waɗannan sahabbai aka gano abin da ya dace da abin da bai dace ba. Suka ce idan aka baka ajiya kuma kana da ikon ka biya, kai mali'i ne, wadatacce ne, sai kai amfani da wannan ajiyar ta zamanto bashi ba da sanin wanda ya baka ajiyar ba, to wannan abin da ka aikata makruhi ne, saboda ka yi tasarrufi ba da izininsa ba. Idan kuwa kai mabukaci ne, da kyar da kyar albashinka yake kai ka, sai ka hada da bashi, aka baka ajiya sai ka taba, to wannan ka aikata haramu, saboda baka da ƙarfin biya, ka je ka shiga wannan mu'amalar in ba da izininsa ba.
Zai iya fakewa ya ce ai ajiya aka bashi.
Eh.
An amince masa ne saboda haka.
An amince, saboda haka ba zai biya ba. Ai daga ya taba ta ya zamanto ba amintacce ba, ya zamanto abbamin, bai ci amana ba. Ya za ka ci amana? Ai in ya ki biya ne ya ci amana.
Ya aikata laifi.
Hannunsa ya zamanto yadu zaman, hannunsa hannun biya ne. Shi amintacce in aka bashi ajiya aka sace wannan kuɗin, zai biya mutlaƙan?
Idan bai sakaci ba.
In ba sakaci, ahsan, in ba sakaci babu saba sharaɗi. In babu sakaci babu saba sharaɗi. Amma yayin da ya taɓa nan wajen, har yanzu hannunsa hannun amana ne? In aka sace, in haka ne kowa ma sai ya ce ai ya amfani da dukiya, in aka zo tunda ba zai biya ba ya ce to ai sai ku yi haƙuri, wallahi kun san hannuna hannun amana ne, kuma na yi amfani da abin, kuma gashi al'amari ya zo an sace da sauran wannan magana. Haka wannan in abin nan hannunsa in aka ce har yanzu hannun amana ne, zai zama to akwai cutarwa.
Akwai buɗe ƙofar fitina.
An fahimta? To Marwan, kai ne ka je ka shigar da mu cikin wannan. Kuma ni abin da ma nake so, Da na so mu karanta babu bai'ul gharar.
Sai dai in muka shiga mu tsaya.
To mu shiga mu tsaya. Na'am.
باب بيع الغرر.
Babu bai'il gharar, babun cinikin al-gharar, wato cinikin rashin tabbas, cinikin rudu, cinikin garari. Kamar cinikin rashin sanin kuɗin abin da zaka biya, ko kuma rashin sanin tabbacin abin da zaka siya, ko kuma rashin iko akan samun abin da ka saya, ko rashin sanin ajalin lokacin da zaka biya kuɗin abin da zaka saya da sauransu. Wannan nau'i ne na ciniki da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Hikimar haramcinsa shine aklul mali bil batil, cin dukiya ba da haƙƙi ba. Don babu wanda zai yi cinikin garar sai ba da yardar ransa. Babu illa an takuna tijaratan an taradin minku. Babu taradi a cikin cinikin garar. Ko akwai taradi? Yanzu na ce maka motata da aka sace, Allah ya sauke. Wani ya ce motarsa da aka sace, ya ce ya sayar maka da ita, an ramma Amala Abdul Jabbar, motarsa da aka sace ya ce ya sayar maka da ita a miliyan 1. Motar nan in tana nan in a kasuwa ce za ta yi miliyan 3, amma ya sayar maka miliyan 1. In aka koyaushe aka ganta ta zama taka akan miliyan 1. Yanzu akwai yadda za ka amince akan wannan? Sai dai in caca za ka yi. Sai dai in caca za ka yi. Ko kuma shi ne ɓara. To, cinikin gharar akwai aklul mali bil batil, cin dukiya ba da haƙƙi ba. Allah ya ce wala ta'kulu wala ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya kada ku ci dukiyar ku, ya ku wanda suka imani, kada ku ci dukiyar ku tsakankaninku ba da haƙƙi ba, wato da ƙarya da rashin haƙƙi, sai dai in ta kasance kasuwanci ne da aka gina shi a bisa yarjejeniya a tsakaninku. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta min hadisi an Malik.
عن أبي حازم
daga Abu Hazim Salamata bin Dinar kenan.
ابن دينار.
Abu Hazim Salamata bin Dinar al-Wa'id, bawan Allah.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيع الغرر.
Ya hana cinikin garari, cinikin algarar, cinikin kasada.
قال مالك.
Wannan kun ga hadisin haka ya kawo shi mursal, amma hadisin yattasil kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim ta riwayar Ubaidullah bin Umar an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
ومن الغرر والمخاطرة.
To shi garar ba shi da iyaka, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya ce suwar ɗinsa ba su da iyaka, amma Malik ya faɗi waɗansu daga ciki. Ya faɗi waɗansu daga ciki, ya ce wa minal gharar, yana daga cikin algharar.
والمخاطرة.
Wal mukhatara, al mukhatara shine wato kasada da nau'i na caca.
أن يعمد الرجل قد ضلت دابته.
Mutum ya ce, mutum ya nufi mutum wanda wato dabbarsa, wato taguwarsa ta ɓata.
أو أبق غلامه.
Gulamuhu, ko bawansa ya gudu, yana da bawa ya tsere, an neme shi an rasa.
وثمن الشيء من ذلك 50 دينارا.
Kuma kowanne daga ciki kuɗinsa inda za a sayar da shi yana nan dinari 50.
فيقول رجل.
Sai wani mutum ya ce,
أنا آخذه منك ب20 دينارا.
Ni zan sai wannan daga wajenka da dinari 20.
فإن وجده المبتاع.
Idan wanda ya saya ya samu abin,
ذهب من البائع 30 دينارا.
To kaga dinari 30 ya kubce ma shi wanda ya sayar.
وإن لم يجده.
Idan kuma bai same shi ba,
ذهب البائع من المبتاع ب20 دينارا.
Sai zamanto wanda ya sayar ya tafi da dinari 20 daga wajen wanda ya saya.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وفي ذلك عيب آخر.
Kuma a cikin wannan ma akwai wani aibin.
إن تلك الضالة
Ita wannan dabbar da ta ɓata, in aka same ta, ba za a sani ba.
إن وجدت لم يدرى أزادت أم نقصت.
Azadat, ta ƙaru, ta ci ta ƙoshi watakila, ko ma har ta haihu, am naqasat, ko kuma ta zamanto ƙanjamamma, tunda muayyani ne.
أم حدث بها من العيوب.
Ko kuma waɗansu aibobi sun faru gare ta, ta makance ko ta zamanto gurguwa. Duk wannan ba warid ba, tunda ba ta nan aka dabbar, ba ta nan taguwar, ba ta nan aka yi cinikin.
فهذا أعظم المخاطرة.
Wannan yana daga mafi girman rashin tabbas, mafi girman caca. Caca ce ko? Eh, to wannan shine gharar. Dama duk inda aka samu caca, gharar ya shiga ciki. Eh, lokaci yayi? To sai mu tsaya nan, sai mu tashi wal amru indana. Na'am.
Ba sai da tuwa da kayayyaki a za. Kawai wanda ya zaɓa in ya yi shi ke.
A za mu zo tambayoyinku, ku kawo suwar ɗin naku mu ji insha Allah.
Malam, da aka ce ana iya hazo kuma sai ka ce bawan Allah.
Eh.
Tarjamar sun
Ai mun sha tarjamar sa a nan. Shine al'a'raj, gurgu ɗin nan, amma mai wa'azi, mai hikima, mai yawan ibada. Salamata bin Dinar, Abu Hazim. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.